Guduna ake yi, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Guduna ake yi, littafi na 9, wanda Anti Fauzadi Suleiman ta rubuta muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji na karanta muku shi. Littafin Guduna ake yi, littafi na 9, za ku tsara daga bakin Abubakar Sadiq namiji kamar yadda na sanar da ku cewa a littafi na 8 mun dakata daidai inda kai tsaye ya nufi ƙofa kujerar da take zaune. Ta yi saurin mikewa tana kuka game da faɗin, kada ka zo kusa da ni, na tsane ka, kai ba ɗan uwana ba ne, tunda ba ka so na, ni ma ba na son ka har abada. Khalil, ka fita daga gidan nan, kada ka kuma cewa ka san ni. Idan dai ɗan uwana ne kai, da baka guje ni ba, da baka yi sanadiyar jefa ni cikin halaka ba. Guduna da kai shi yasa ni na faɗa halin karuwanci da na yi. A gurin muka dakata. To, kamun nan mu ɗan samu aya ko sai mu tsaya, sai mu gabatar muku da wannan abu na sirrin Yasin da na sanar da ku. What? What? Karuwanci Maryam? Ya tambaye ta a ruɗe. Eh mana, ba dole ne karuwanci ba, tunda abun da ka so ne kenan. Da kana so na, kana son mutunci na, ai da ni ba za ka tafi ka bar ni ba. Da su momi su dawo duniya su ga yadda na koma, da sai sun tsine ka, sun tsine maka. Don haka ni ma na tsane ka, ba na son ka. Na gummace na ci gaba da rayuwa ne kaɗai. Ta zube a ƙasa tana ci gaba da kuka. Jikin Khalil ya sanyi, tausayin ‘yar uwarsa ya kama shi, idonsa ya fara fidda ƙwalla. Shi ma Ahmad da ke gefe hawaye idon shi ke fiddawa, don duk baya jin daɗin abun da Maryam ke faɗi. Ya lura abun da take faɗi yana cin ta a rai sosai, gashi kukan nata yana son sa masa rai, baya son ganin kukanta. Khalil ya ƙarasa ya riƙo ta jikinsa yana lallashinta, shi ma lokacin kuka yake yi. Cikin kuka ya ce, ki yi haƙuri Maryam, wallahi ba gudun ki ne ba. A tunanina Ismail zai riƙe min ke da amana. Na ɗauka sanda Ismail ke miki so ne na gaske. Ban yi tsammanin zai cutar da ke ba. Ki yi haƙuri ‘yar uwata, na dawo gare ki, ba zan kuma gudun ki ba. Ba zan ma ƙara yadda ran ki ɓaci ba. Ki yi shiru kin ji ko ‘yar uwata? Ahmad ya ƙara so ya tsaya gefenta yana faɗin, ki yi haƙuri Maryam. Ɗan uwanki yana son ki, yana kewar rayuwa rabuwa da ke. Dan kin gan shi lokacin da muka dira a garin ku aka ce ba a san inda kike ba, da kin tausaya masa a wannan lokaci. Da ƙyar aka ƙwaci Ismail a hannunsa, daga ƙarshe ma ya ce muddin bai ganki ba sai ya kashe Ismail ɗin, idan ya so shi ma a kashe shi. Ki yi haƙuri ki yafe wa ɗan uwanki. Ranta ya ɗan yi sanyi, ta tsagaita da kukanta, amma ba ta iya cewa komai daga cikin abubuwan da take tunani a kanta ba. Su ne dai suka dinga rarrashinta da bata da baki, tun da sun samu dai sun shawo kanta da ƙyar ta yadda da ta haƙura, don ta ce ita da Khalil har abada. To, karki ce da ke da ɗan uwanki har abada saboda yanayin rayuwa. To, ƙaddarar ki ce ta zo a haka. Yawwa. To, bari na gabatar muku da sirrin Yasin kamar yadda na yi muku alƙawari a baya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da sabansa gaba ɗaya. Bayan haka wasu ‘yan uwa sun nemi na gabatar musu da wannan sirri na Yasin, sirrika da dama daga cikin Alƙur'ani mai girma na addu'o'i da sauransu. Shine na ga ya dace na nemo muku sirrin Yasin na kawo muku. Saboda haka falalar karanta Yasin tana da yawa, amma ga sunan zan jero muku su kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki ya karanta suratu Dahe da Yasin tun gabanin bai halicci sammai da ƙasai ba shekara 1000. A yayin da mala'iku suka ji Alƙur'ani sai suka ce, madalla da al'ummar da aka saukarwa da wannan gare ta, madalla da cikin da take ɗauke da wannan, madalla da harshen da yake magana da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Yasin cikin wani dare don neman yardan Ubangiji, to sai gafarta masa zunubansa.
Ku karanta ta ga matattunku. Abu Huraira ne ya ruwaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya dawwama a cikin karanta Yasin cikin dare sannan sai ya mutu, to ya mutu yana shahidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Yasin cikin dare zai wayi gari abun yi wa gafara. Dan Umar ne ya ruwaito wannan hadisi. Waɗanda hadisai masu ishara da matsayin wanda yake karantawa don neman yardan Allah Maɗaukaki, zuciyar Alƙur'ani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Yasin suna zuciyar Alƙur'ani kamar yadda ya zo a cikin hadisai da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane abu yana da zuciya, zuciyar Alƙur'ani mai girma ita ce Yasin. Wanda ya karanta ta Yasin za a rubuta masa kamar ya karanta Alƙur'ani sau 10. Tirmizi ne ya ruwaito wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yasin ita ce zuciyar Alƙur'ani, babu mutumin da zai karanta ta don neman lahira sai Allah ya gafarta musu, ya gafarta masa. Ku karanta ta ga matattunku. Ma'akilu ne ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka idan ana so a mallaki wannan mutum, to ana mallakarsa da sirrin Yasin kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Idan ana son a mallaki wani kenan nake nufi. Amfanin karanta Yasin ga matacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko wani abu yana da zuciya, zuciyar Alƙur'ani Yasin. Wanda ya karanta ta yana neman yardar zatin Allah Maɗaukaki, Allah zai gafarta masa kuma a bashi ladan wanda ya karanta Alƙur'ani sau 12. Duk mutumin da aka karanta masa Yasin lokacin da mala'ikan mutuwa ya sauko masa, kowane harafi ɗaya mala'iku 10 za su sauka su tsaya a gabansa sahu-sahu, za su dinga yin salati a gare shi kuma suna nema masa gafara, kuma za su halarci wankansa, su bi jana'izarsa, su yi sallah a gare shi kuma su halarci binne shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka karanta masa Yasin a yayin da yake cikin magagin mutuwa, to mala'ikan mutuwa ba zai ɗauki ransa ba har sai Ridwanu ya zo masa da ruwan gidan aljanna ya sha, yana kan shimfiɗarsa, sannan ya karɓi ransa yana ƙamshi, ya kwanta cikin kabarinsa yana mai ƙamshi. Ba zai buƙaci wani tafki ba daga tafkin annabawa har sai ya shiga aljanna yana mai ƙamshi. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin karanta Yasin ga wanda yake magagin mutuwa. Sannan bayan mutum ya mutu ana so a ci gaba da karanta masa Yasin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta wa matattunku Yasin. Sunayen Yasin guda uku: mai ceto, mai ni'imantarwa, mai ijewa, mai biyan buƙatu. Ita ce kirarin Yasin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Alkur'ani akwai wata sura tana ceton wanda yake karanta ta, kuma ana gafartawa mai sauraron karanta ta, kuma ana ambatan da mai ni'imantarwa. Sai aka ce ya manzon Allah, menene ni'imantarwa? Sai ya ce saboda tana ga mai karanta ta da alkhairi guda biyu, kuma tana maganta masa tashin hankalin alkiyama, kuma ana ambatanta da mai karewa ko biyan buƙata. Sai ku ce kamar yaya ya sai suka ce kamar yaya manzon Allah? Sai ya ce saboda tana karewa duk mai karanta ta kowane irin bala'i, kuma tana biya masa kowace irin buƙata idan dai har ta taso, za ta kare masa masifa kuma ta biya masa buƙata. Wannan hadisi yana sanar da mu cewa suratul Yasin tana ceton mai karanta ta, tana ni'imantar da shi, kuma tana ije masa bala'i, tana biya bukatarsa kowace iri ce. Amfanin Yasin ga wanda ya rubuta ya sha a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Yasin daidai take da hajji 20, wanda ya saurari karatunta yana da ladan wanda ya sadaka da dinari 1000 fi sabilillahi. Wanda ya rubuta ta ya sha maganin cuta 1000 zai shiga cikinsa da haske 1000 da albarka 1000 da rahama 1000, kuma afuwa, kuma a fitar masa da cuta da ƙullaci duka a cikinsa za a cire su. Amfanin karanta Yasin a makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shiga makabarta ya karanta Yasin a wannan rana za a sauƙaƙa wa Makwanta cikinta, shi kuma yana da lada yawan adadin matattun cikinta. Ruhil Bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Alƙur'ani akwai wata sura ana kiranta da Al'azizatu a wajen Allah Maɗaukaki, ana kiranta mai yawan karanta ta, ana kira mai yawan karanta ta da suna Sharif. A wajen Allah Maɗaukaki yana ceton mutane adadin ƙabilar Rabi'ata da Mudarrin, ita ce Yasin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Yasin domin a cikinta akwai albarka guda 20. Ba mutumin da zai karanta ta face sai an ƙosar da shi. Mara tufafi idan ya karanta ta za a tufatar da shi. Mara aure idan ya karanta ta zai samu aure. Wanda yake cikin tsoro idan ya karanta ta za a amintar da shi da cire masa fargaba. In ɗan kurkuku ya karanta ta zai kuɓuta. Idan matafiyi ya karanta ta zai sauka lafiya. Idan aka karanta ta ga wanda kayansa ya ɓata za a same shi. Idan aka karanta wa matacce za a sauƙaƙa masa. Idan mai jin ƙishin ruwa ya karanta ta za a shayar da shi. Idan mara lafiya ya karanta ta zai samu waraka. A cikin wani hadisi, Yasin ana amfani da ita akan duk abun da aka karanto domin wannan abun ko menene shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin Yasin ga wanda ya karanta ta da niyyar kowace buƙata. Idan aka roƙi Allah Maɗaukaki da ita, Allah subhanahu wata'ala zai biya ta. Addu'ar mai jin yunwa. Wanda yake jin yunwa idan ya karanta Yasin ƙafa 4 sannan ya karanta Li'ila fi Quraishin ƙafa 41, insha Allahu kafin wani lokaci Allah zai wadata shi da abun da zai ci. Addu'ar neman tufafin sakawa. Ga mutumin da yake so Allah subhanahu wata'ala ya hore masa tufafi da zai sa, ya karanta Yasin ƙafa uku uku kwana 7 bayan sallar asubahi, sannan a bayan kowace aya ya karanta addu'a mai zuwa kamar haka: 313. Allah zai taimake shi da yaddan mai duka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in zai karanta so 313. Bayan istighfari 100, salatin annabi 100. Wannan kenan. Addu'ar neman aure da Yasin. Ga wanda yake neman aure ya karanta Yasin kafa ɗaiɗai kwana 7 bayan salar magaruba. A bayan kowace mubinu ta cikin Yasin zai karanta Fatiha kafa bakwai bakwai. In Allah ya so za a ga biyan buƙata da yardan Allah. Addu'ar wanda yake cikin tsoro. Wanda yake cikin tsoro ko tashin hankali ko fargaba to ya dinga karanta Yasin kafa 4 a bayan kowace ɗaya a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 400. Sannan ya kalli sama ya karanta kafa 50, ya zama 450. Allah zai taimake shi akan abun da yake bashi tsoro da yardan Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Addu'ar wanda aka tsare. Ga wanda aka kama shi aka tsare ko aka kulle shi a kurkuku, to idan ya karanta Yasin kafa 21 ko aka karanta masa kwana 3 ko 7, Allah zai kuɓutar da shi da yardan Allah. Addu'ar matafiyi da Yasin. Idan matafiyi ya samu kansa da aikin wata matsala a halin tafiyarsa, to ya dinga karanta Yasin kafa 4 gabas da yamma, kudu da arewa, tare da addu'a mai zuwa kamar haka: Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illallah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 41. Insha Allah zai fita daga halin da yake ciki, amma zai dinga mai maimaita addu'ar har sai Allah ya yaye masa wannan abun gaba ɗaya. Addu'a da Yasin ga wanda ɗansa ko wani nasa ya ɓata. Za a yi sallah raka'a 2 a kowane lokaci. A bayan kowace Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyu kafa 7, sannan a karanta Yasin kafa 7. A bayan kowace mubinu za a karanta aya mai zuwa kafa 70. Bayan an yi sallah a yi sadaka da abun da ya sauƙaƙa, insha Allahu za a dace. Aina ma ta ƙunu ya ati bikumillahu jami'an. Aina ma ta ƙunu ya ati bikumillahu jami'an.
Aina ma takunu ya'ati bikumillahu jami'an, ita ce addu'ar. Addu'ar wanda aka yi masa sata, a zauna a bigiran da aka yi satar a karanta Yasin ƙafa 21, a bayan kowace mubinin a karanta aya mai zuwa ƙafa 21, a zama ɗaya a yanka zakara ko ɗan akuya, ɓarawon zai dawo da kayan ko ya halaka. Innahu ala raj'ihi laqadirun. Innahu ala raj'ihi laqadirun. Addu'ar neman biyan bashi, ya dinga karanta Yasin ƙafa 3 bayan sallar asuba da magariba kwana 7 tare da addu'a mai zuwa ƙafa 70 70 70. Allahumma akfinni bi halalika an haramika wa agnini bi falalika amman siwaka. Allahumma akfinni bi halalika an haramika wa agnini bi falalika amman siwaka. Insha Allahu za a biya masa bashin koda ya kai girman dala da goron dutse ne. Addu'ar mallakar zuciyar mace ko namiji, a karanta Yasin ƙafa 7 kwana 7, a kowane lokaci a karanta addu'a mai zuwa a bayan kowace mubinin ƙafa 7 da niyyar wanda ake so a mallaka. Bayan an kammala a yanka zakara ko ɗan akuya, idan mace ce kaza ko akuya, a yi sadaka da naman, za a mallaki zuciyarsa da yardan Allah. Ga addu'ar kamar haka: asallahu an ya ja'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Addu'ar neman shiriya da Yasin, a rubuta Yasin ƙafa ɗaiɗai kwana 7 ana wankewa ana ba wanda ake so ya shirya, mace ce ko namiji, tare da aya mai zuwa ƙafa 35, Allah zai shirye shi da yardan Allah. Addu'ar haddace Alƙur'ani, wanda ake so ya haddace Alƙur'ani mai girma a rubuta masa Yasin ƙafa ɗaiɗai kwana 7, a wanke da ruwan sama ko ruwan zamzam tare da aya mai zuwa ƙafa 25. Ga masu neman mallakar zuciya kuma, to ga addu'ar kamar haka. Addu'ar mallakar zuciya dai ita ce kamar haka: idan ana so a mallaki zuciyar mutum, mace ko namiji ne, a karanta Yasin kullum kulle yaumin ƙafa ɗaya bayan sallar asubahi da niyyar mallakar zuciyar wannan. Za a karanta aya mai zuwa ƙafa 100 a bayan kowace mubinin. Ga addu'ar kamar haka: wa alkaitu alaika mahabbatan minni, ita ce addu'ar. Addu'ar neman mulki, wanda yake neman wani matsayi ko wata kujera to ya karanta ko a karanta masa Yasin ƙafa 41 kwana 3 tsakar dare. Za a dinga karanta aya mai zuwa a bayan kowace aya guda har zuwa ƙarshen sura. Ga ayar kamar haka: Kulli lahumma malikal mulki tutal mulki man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Za a yanka zakara 3 kowace rana guda ɗaya, insha Allahu buƙata za ta biya da yardan Allah. Maganin naƙuda da Yasin, wanda ya rubuta aya mai zuwa ƙafa 7 tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 7 a jikin takarda aka wanke aka bawa mai naƙuda ta sha, za ta haihu nan take insha Allahu. Wannan kenan. Addu'ar aurar da budurwa ko bazawara wacce take neman masoyi, da yardan Allah idan ta lazimci yin wannan, in Allah ya yarda za ta samu shiga da yardan mai duka. Idan ana so bazawara ko budurwa ta samu mijin aure a kan lokaci, a rubuta mata Yasin ƙafa ɗaiɗai kwana 7. A bayan kowace aya za a rubuta bismillahi ƙafa ɗaya har ƙarshen sura. A dinga wankewa tana sha. Masoyi zai fito mata insha Allahu, amma ana so ita ma ta dinga karanta bismillahi ƙafa 313 a kowace rana, ta lazimci yin haka. Bismillahi, bismillahi, bismillahi rahmanir rahim, bismillahi rahmanir rahim, bismillahi rahmanir rahim har ƙafa 333 da talbinta, ko ma da kalan talbin da za ta iya ganewa dai, ta lazimci yinsa da yardan Allah. In Allah ya yarda Ana mata wancan ko tana yi da kanta. Kowane aya ɗaya za a rubuta bismillah, kowane aya za a rubuta bismillah, kowane aya za a rubuta bismillah. A bayan kowace aya har aka rubuta Yasin har tsawon wannan lokaci. Addu'ar riƙe manemi kuma ita ce kamar wannan. Idan manema suna fitowa mace suna guduwa, to idan ta ga wanda take so ya fito, ta rubuta Yasin a jikin farar takarda ƙafa ɗaya. A bayan kowace aya ta rubuta sunan mutumin da sunanta a bayan kowace aya har ƙarshe. A karanta Yasin ƙafa 41 da niyyar riƙe shi, sannan a bata layar ta riƙe a wajenta, insha Allah sai ya aure ta da yardan Allah. Ku ji da kyau. Addu'ar ganin bayan maƙiyi, ku ji tsoron Allah. Idan mutum yana so ya ga bayan maƙiyinsa, to ya dinga karanta Yasin ƙafa uku uku a tsakar dare. Bayan ya gama ya dinga karanta aya mai zuwa ƙafa 313. Insha Allahu za ka ga abin mamaki. Inna baɗasha rabbika lashadidun ita ce ayar. Addu'ar biyan buƙata kowace iri ce a gurin mai duka. Idan mutum yana da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala kowace iri ce, to ya dinga karanta Yasin ƙafa ɗai-ɗai a bayan salloli biyar, sannan a bayan kowace ɗaya ya karanta addu'a mai zuwa ƙafa 1000 kwana 3 ko 7, insha Allahu zai ga biyan buƙata. Za a yanka abin da ya sawwaka domin sadaka. Ya hayyu ya kayyum ita ce addu'ar. Addu'ar wanda ya rasa aure, wanda yake so ya yi aure amma ya rasa yadda zai yi, ko da ya fito sai a kasa shi, to ya karanta Yasin ƙafa 7 kwana 7. Bayan ya gama karatun sannan ya karanta aya mai zuwa ƙafa 1000, insha Allah Allah zai sauƙaƙe masa. Wannan na maza ne, mu ce kawai. Idan mutum yana addu'ar layar zana, idan mutum yana jin tsoron kada wani mutum ya gan shi, ko in ya gan shi Allah ya toshe masa basira, ya karanta aya mai zuwa ƙafa 7. Amma dan Allah ku ji tsoron Allah. Waje Allah min baini aidihim saddan wa min kalfihim saddan fa akshaynahum fahum la yubsirun. Wanda kuma yayi laya a rubuta wannan ayar ƙafa 7 a takarda, yayi laya da ita, to duk wanda baya so ya gan shi ba zai gan shi ba har sai shi ya ga dama. Addu'ar toshe bashi, wanda yake so ya kulle bakin waɗanda kai ya isa, baran faɗi wannan ba, ku ji tsoron Allah. Addu'ar kama ɓarawo da Yasin. Wanda yake so idan ɓarawo ya saci kaya a cikin gida ko a wani shago, kai ko da akan hanya ne, to a rubuta Yasin ƙafa ɗaya a jikin jar takarda da tawadar za a fara da tawadar za a farana da ma'u wardin da ruwan almiski. Tawadar za a farana da ma'u wardin, za a farana da ma'u wardin da ruwan miski, ruwan almiski kenan fa nake nufi. Kun gane su? Na san kun san ma'u wardin da ruwan almiski, amma ba za a farana ba ku san shi ba ko? To ku tambaya za a baku. Sannan a rubuta aya mai zuwa a bayan kowace aya, sannan a naɗe layar a karanta Yasin ƙafa 41 da niyyar haka. Sannan a saka layar ƙofar gidan ko ƙofar shagon ko cikin mota ko babur ko kaya. Insha Allahu idan ɓarawon ya ɗauki kayan ba zai iya tafiya da shi ba. Duk abin da ake so za a iya ajiye wannan ɓarawo in Allah ya yarda an tsere da shi. Addu'ar hallaka maƙiyi, amma fa ku ji tsoron Allah. Wanda yake so ya hallakar da wani azzalumi mai zaluntar bayan Allah ko wani maƙiyinsa da yake so zai hallaka shi, to a samo ƙwaryar nono ya sallaci wannan ƙwaryar nono da niyyar sallar gawa. Akan wannan azzalumi zai karanta Yasin ƙafa 41 a cikin raka'a ɗaya, amma ba zai yi ruku'u ba ko sujjada kamar yadda ake sallan gawa. Bayan ya yi sallama sai ya tafi ya sami wani kogi mai tafiya ya layar da wannan nonon a cikinsa, to mutumin zai halaka. Amma a ji tsoron Allah, kada a yi sai akan wani dalili babba. Allah Ubangiji ya sa ya dace. Ka sani wanda ya kisa da addu'a kamar wanda ya kisa ne da takobi. A ji tsoron Allah.
Wannan shine kaɗan kaɗan na tsinko muku daga cikin sirrin Yasin, zuciyar Alkur'ani mai girma, domin inganta rayuwarmu tare da addu'o'i. Allah Ubangiji ya shige mana gaba a al'amuran rayuwarmu. Saboda haka mu koma cikin labarinmu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Yau a birkice ya tashi saboda ɓacin ran da ya kwana da shi, yadda Surayya ta kwana tana yi masa kuka akan dole ya sauƙaƙe mata wannan auren wahala. Ya yi ƙoƙarin samo kanta kamar yadda ya saba, amma tun da ya tashi ta ƙara kafa masa wani sabon kukan. Cikin yini biyu duk ta rame, ta yi wani wujiga wujiga. Gashi yau weekend, balle ma ya tafi ofis ko ya ji ɗan dama dama a cikin ransa. Ya dafe kanshi wanda yake ji kamar zai rabe gida biyu tsabagen ciwon da yake, ya ma rasa me zai gaya mata. Ya ƙara ɗagowa ya dube ta cikin tsananin ɓacin rai da takaici. Na ma rasa yadda zan yi da ke Surayya. Duk wata hulɗar tawa da Maryam na haƙura na daina saboda ke, amma sam kin ƙi wa ranki ala salama. Na yi iya bakin ƙoƙari na wurin ganar da ke, amma kin ƙi ganewa. Ban san abin da kike so ba yanzu. Ta ɗago ta dube shi. Imran, ba zan iya zama da mutumin da bai ƙaunata ba. Ba riga na gane ba tuntuni, kuma ba zan gaji da gaya maka ba, ba na son ‘yar uwa. Bayan son ‘yar uwantaka da kake mini, me zai hana ka rabu da ni ka auro wacce kake so? Ya magaji da lallashinta ya miƙe cikin fushi, ƙirjinsa na ci gaba da bugawa yayin da kansa ke sarawa. Jiwa na ɗibarsa a zuciyarsa ya nufi ɗaki, sai dai bai fi taku uku yayi ba ya zube a ƙasa kim, ya kama wata irin jijjiga. Ta miƙe a kiɗime tana faɗin, "Imran, Imran." Ta nufe shi tana girgiza shi. Ina, bai ma san tana yi ba. Ta ruɗe, ta ma rasa me za ta yi, sai ta ɗora hannunta a ka tana zunduma ihu kawai. Nani ɗin Jiniyo ta shigo a ruɗe tana faɗin, "Menene anti, me yake faruwa?" Bata iya faɗin komai ba illa nuna Imran da take yi da yatsa. Mai gadi ne ya ƙara faɗowa falon yana faɗin, "Lafiya hajiya?" Cikin kuka ta ce, "Taimaka mini, Imran zai mutu dan Allah." Cikin kuka ta ce, "Taimaka mini, taimaka mini dan Allah." Mai gadi ya dubi Imran wanda ke ta jijjiga ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari na kirawo direba." Ya fice da sauri, saƙon 10 suka dawo tare da direba suka kwashe shi sai suka fice. Ta jawo hijabi ta bi su tana ci gaba da kuka. Nan suka nufi asibiti. Da suka isa suka tsaya, aka kawo gadon ɗaukar marasa lafiya, aka ɗaura Imran, aka nufi A&E da shi, accident and emergency room. Sannan ta ɗan tsagaita da kukan da ta dubi nan ne ta ce, "Kin taho mini da wayata?" Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, baki ce na ɗauko miki ba." Bata ƙara cewa komai ba, ta nufi can wani shago da ta hango a bakin asibiti na yin waya. Ta yi waya Kano cikin kuka ta sanar da su abin da ya faru. Ƙawarta Ramlat ce mai gadi ya koma ya sanar da ita. Ta ƙara so ta riƙo Surayya ta rinƙa lallashinta, da ƙyar ta samu ta yi shiru. Suka koma falon da ke asibitin suka zauna, duk hankalinsa a tashe. Sai da aka kwashe kusan awa 2 likita ya fito. Tana hango shi ta nufo, ya nufo ofis ɗin shi, ta nufe shi, ta bi shi da sauri. Ramla na biye da ita a baya. Bai kai ga shiga ofis ɗin ba ya jiyo muryarta tana faɗin, "Doctor, yaya?" Ya tsaya game da juyowa ya dube ta har suka ƙarasa inda yake. Yayi, "Yaya dai jikin nashi, doctor?" Ta ƙarasa tambayar. Yayi murmushi, "Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, ya samu yayi barci yanzu. Daman wata 'yar damuwa ce ta sa shi a haka, don haka ku rabu da shi ya huta yanzu. Har zuwa kusan jibi brain ɗin shi tana buƙatar hutu." Ta goge ƙwallar da ke idonta ta ce, "To doctor, za mu iya zuba masa ido har wancan lokaci?" "Za ku iya shiga ɗakin da aka yi admitting ɗin shi, sai dai bai buƙatar hayaniya. In kun shiga kar ku yi surutu, iyakaci tsakaninku da shi kallo kawai, kar ku ce komai akan shi." "To doctor, za mu kiyaye." Daga nan suka wuce ɗakin da aka kwantar da Imran ɗin. Ta ƙarasa ta zauna a gefe, ta kamo hannunsa cikin tsananin tausayin shi. Ya yi nisa a barci, bai ma san abin da take yi ba.
Hawaye suka fara ziyarta a fuskarta. Ko da mutuwa ya yi, ya mutu da fushinta kenan, ita ce sanadiyan ciwon shi. Kuka ya ci ƙarfinta, ta kife kanta gefen kafafun shi tana kuka, sai dai mara sauti take yi, a hankali take faɗin, "Kada ka mutu mijina, wallahi ina son ka, zan ci gaba da kula da kai, zan ci gaba da lura da abun da kake buƙata. Ka daure ka warke, kada ka mutu dan Allah Imran, ni yar uwarka ce, rabuwata da kai asara biyu zan yi, kai ne ka fi kowa kusanci da rayuwata." Ramla ta ɗaga baya tana faɗin, "Ki haƙuri, ki daina kuka, kina ganin abun da ya samu Imran ɗin kuma an ce damuwa ce ta haifar masa da haka, ki yi masa addu'a don ita yake buƙata yanzu." Ta daɗe tana lallashinta, da ƙyar ta samu ta shawo kanta ta yi shiru, ta daina wannan kuka da take yi a hankali ɗin ma. Sai wajen ƙarfe 2 mutanen Kano suka iso, mota guda. Jikin Umma Surayya ta faɗa tana kuka, babu wanda bai tausaya wa Imran ba saboda ganin halin da ya shiga. Ya rame, ya yi wani zuru-zuru da shi. Idon Umma ya ciko da ƙwalla saboda ganin halin da autanta ya shiga. Ta dafo bayan Surayya tana rarrashinta, sai dai hankali ya ɗan kwanta malam ya tambayi Surayya abin da ya same shi. Ta goge ƙwallar da ke zubo mata ta ce, "Baba, tun da muka dawo garin nan nake ƙoƙarin kyautata ma Imran, hakan bai hana shi tunanin Maryam ba. Satin da ya wuce na tarar da shi yana aika mata da saƙo, shi ne fa muke rigima da shi. A yau abun da ya tsananta ne na ce ni ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Shi ne ya tashi cikin fushi ya nufi ɗakin shi, ko taku uku bai yi ba ya faɗi ƙasa ya kama jijjiga." Kuka ya ci ƙarfinta ta gagara ƙarisa magana. Momi ta kalle ta a sale ta ce, "Amma ke dai an yi ‘yar banza, babu irin nasihar da ‘yar uwata ba ta yi miki ba. Ashe duk a banza. To hankalinki ya kwanta tun da kin sabauta shi. Kin sabauta Imran akan yana son ki, ya bi son ranki ko? Amma ina tunasar da ke son zuciya ɓacinta, tun da gashi nan ya buge a gadon asibiti. Haka kike buƙata ko? To wallahi muddin Imran ya rasa ran shi, babu ni babu ke." Sai kawai ta saki kuka ita ma. Hankalin Surayya ya ƙara tashi, ta ƙara maƙalƙale ummanta tana kuka. Malam ne ya yi saurin ɗagowa ya dubi Momi cikin fushi. "Wace irin magana kike yi ne haka? Ai ba ita ce ta yi sanadiyar faɗuwar tashi ba. Wannan ciwon bashi da ɗora wannan ciwon da ya ɗora wa kansa, tun da babu irin nasihar da ban yi wa yaron nan ba. Amma duk ya watsar. Addu'a za mu yi masa Allah ya tashi kafaɗun shi kurum." Umma kuwa ƙarasawa ta yi ta zuba wa ɗan autan nata ido, cikin ranta tana yi masa addu'ar Allah ya bashi lafiya. Kafin magariba ta yi asibiti tana nan ya cika tamkar da mutane, ‘yan uwa, kowa ya ga yadda jikin Imran yake sai jikin shi ya yi sanyi. Nan aka haɗu ake jajanta wa juna abin da yake faruwa. Surayya kuwa duk ta bi ta addabi kanta da kuka da tuntuni, da ƙyar Umma ta samu ta matsa mata ta rarrashe ta, ta ɗan ci abinci da ƙyar. Umma ta yi mata jan ido nan ma tukunta da ta ce tsakanin ita da Imran ɗin ba a san wanda ya fi wani jin jiki ba. Suna zaune a falonta na ƙasa tana ba su labarin rayuwarta. Ta kalli ɗan uwanta cikin hawaye ta ce, "Ba zan iya ɓoye maka komai ba Khalil. Na yi karuwanci wanda a yau nake baƙin cikin sanin sunan kalmar ma balle a ce na aikata shi." Ta ci gaba da bashi labarin duk abun da ya faru da ita har zuwa haɗuwarta da Imran da irin halin da suke ciki a yanzu. Dukkansu sai da suka zubda mata da ƙwallar tausayi. Ahmad ya dukar da kai ya ce, "Maryam, ba ni so ki koma 'yar gidan jiya. Ki duba ki ga irin son da kike nuna wa Ismail, kin fi kowa, kin ƙi kowa, kin fi kowa sanin cewa kin nuna ma Ismail so. Kin ƙi kowa, kin guji kowa, kin ƙi komai a kan shi. Shin kina da tabbacin Imran yana son ki da gaskiya?" Ya ajiye zuciya sannan ya ci gaba da magana cikin rikirkitarwa, muryarsa na rawa. "Ina son ki Maryam, ba na son ɓacin ranki. Ina son ki kullum, kullum son ki na ninninkuwa a cikin raina. Na fi son kullum na dinga ganin ki cikin dariya. Ki daure ki so ni mana, ki manta da kowa, na sha wahala akan son ki. Kada ki ji na ce na auri Jamila, son da nake yi miki ne ya sa ni nake son ta. Za ta fi kowa farin ciki idan aka ce yau na ganki har na aure ki. Kullum tana taya ni kuka idan dare yayi na rashin ki.
Tare muke kewarki, kullum sai mun yi hirarki. Ki daure ki shigo cikin mu koma mu faranta miki rai Maryam. Dan Allah kin ji? Maganganun nasa ne sun rikita ta, babu abun da ya fi ɗaga mata hankali irin yadda ya fasalta son da Jamila take mata, da ma a ce Surayya ce ke mata irin wannan son, da bata shiga cikin damuwar da take ciki a yanzu ba. Yaushe ne Surayya za ta aminta da ita ta yadda mata ta shafi albarka da take samu daga jikin mijinta? Babu wannan rana Surayya ba za ta iya ba. Tana son Imran da yawa, tana kuma kishin shi. Ta kai kallonta ga Ahmad, tausayin shi ya kama ta, yana son ta a duk yadda take. Bata furta masa kalmar so ba, amma yana son ta. A hakan dama ana canza zuciya, a canza so da ta sake son Imran, da ta canza son da take ma Imran zuwa Ahmad. Ba ta jin a duniya akwai wanda take so kamar Imran. Ta kuma aminta in dai ta rasa shi ba za ta iya son wani ba. Ta riƙo hannun ɗan uwanta tana kuma cikin kuka ta ce, ka taimake ni ɗan uwana, na shiga ruɗani, tuntuni na san irin son da Ahmad ke yi min. Tuntuni da na san irin son da Ahmad ke min, kuma har yau zuciyata ta ƙi aminta da son shi. Yaya zan yi da raina? Wallahi tuntuni na tursasa zuciyata ta so shi, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Na yi hakan ya afku ya ƙi afkuwa. Idan kana da abun da za ka yi mini na manta da son kowa sai na Ahmad, ka yi mini ɗan uwana, don kai kaɗai ka rage mini gata a duniya. Tausayin ‘yar uwarsa ya ƙara kama shi. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir, ya dafa kanta cikin daƙiya ya ce, ki yi haƙuri Maryam, ki ci gaba da addu'ar Allah yana kallon mu, ba zai bari mu cutu ba, shi ne ya ɗora mana komai, don haka sannu zai yaye mana komai da yardansa. Ya kai duban shi ga Ahmad da ya taso ya nufo su, har ya ƙaraso ya tsuguna a gaban Maryam ya ce, Maryam, na yi kuka, na yi takaici, na yi da na sani, na kasance mara sa'a da soyayyarki, amma na yi imani da Allah shi ke yi min komai, kuma don ke ce ba kya sona, babu abun da ya ragu daga son da nake miki. Abu ɗaya za mu ci gaba da yi da zai taya mu kewarki ni da Jamila, kuka da kallon zanenki. Wallahi Jamila na matuƙar so, don haka take son duk abin da nake so. Zan je na gaya mata na ganki, sai dai na yi rashin sa'a har yau ba kya sona. Ba zan damu da dukkan abin da zai faru ba da ni a gaba, tunda son ki shine silar komai. Zan yi farin ciki idan aka ce son ki shine ajalina Maryam. Kada
Ta yi saurin saukowa daga kan kujerar ta riƙe hannun shi, kukanta yana ƙara tsananta, ta ce, kaga, kada ka ce haka Ahmad, ka yarda da ikon Allah, ka yarda Allah shi ke tsara yadda ya so. Wallahi da ina da hali da na cire son Imran na maye da naka so, don ka samu kwanciyar hankali. Ta dube shi sosai, ka yi haƙuri Ahmad, ka yi haƙuri, ba ni ƙinka, har abada a tare da ni nake, sai dai babu soyayyar aure tsakanina da kai. Ka yarda ka zama ɗan uwana na tamkar Khalil, ka yarda na dinka ganin ka a matsayin jini na, kada ka ƙara zargin ina ƙinka. Kuka ba zai bari ta yi da abin da take karantawa a cikin ranta ba. Jikin Ahmad ya yi sanyi, ya yarda Maryam abin tausayawa ce, ya yi alkawarin taimakonta koda da addu'a ne ta kai ga buƙatarta. Ya tashi daga gabanta ya koma kan kujera ya zauna, ya yi shiru yana sauraron Maryam tana kuka. Ya ɗago ya dubi Khalil wanda ya yi tagumi ya ma rasa abun yi, sannan ya kai duban shi ga Maryam ya ce, san da nake yi miki yana iya juya duk yadda kike so. Son da nake miki zai iya yin duk abin da kike so, don haka na aminta da zaɓin da zuciyarki ta yi miki, zan bar ki. Zan koma ga Jamila dan tana so na, tana ririta ni, amma kada ki ce na yi fushi da ke ne. A'a, ba zan iya miki fushi ba Maryam. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki, kin ji? Ranta yayi daɗi, ta ɗago ta kalle shi cikin farin ciki ta ce, na gode Ahmad, Allah ya sa na saka maka da mafi yawan alkhairi cikin ladan shi ya ba Allah ya sa na saka maka da mafi yawa cikin ladan shi ya baka duk abin da kake buƙata na alkhairi. Khalil ma ya ji daɗin abin da Ahmad ya ce, ya miƙe ya kama hannun ‘yar uwarsa ya ce, tashi ki kwanta ki huta, kin ji? Kin ji ‘yar uwata? Dan Allah. Ba ta yi gardama ba, ta miƙe ta yi Musu sai da safe ta shige ɗakinta. Ba za ta iya barci ba sai da ta ji abin da Imran ya ce mata. Inbox ɗinta ta fara buɗewa, babu saƙon shi ko na gaisuwa. Tun sannan ranta ya ƙara ɓaci, hankalinta ya tashi. Bata gama ruɗewa ba sai da ta hau intanet, babu saƙo ko ɗaya. Ta ɗaga kai tana fidda ƙwalla. Me ne maka Imran? Tun daren jiya nake tura maka da saƙo amma babu amsa. Ko ka gaji da ni ne a yanzu? Dan Allah ka ce mini wani abu. Har kusan ƙarfe 2n dare ta kai zaune a gaban kwamfuta ɗin, amma babu alamar saƙon Imran. Ta lallaɓa ta koma gadonta ta kwanta lamo. To, yaya yake so ta yi da karanta ne? Ya ƙi yadda ta juyar da shi, saƙon ma ba zai iya turo mata ba, ko dai son maso wani take yi ne a yanzu ƙoshin wahala. Ta ƙanƙame filo tana ajiyar zuciya don kukanta ya ƙi zubowa. Ta ɗauko wayarta ta fara nemo layin shi, amma abin mamaki sai aka ce mata a kashe take. Kusan wunin yau haka yake sanar da ita, da ta neme shi sai a ce mata wayan a kashe, wato ma ta dame shi kenan. Cikin atamfa Gana ta shirya kanta koriya shar, rana a cunkushe da takaici ta wuni. Ta rasa gano abun da yake damunta cikin tafiyar Ahmad da kuma rashin jin Imran. Yau kusan yini 2 ta tarar da su a falo suna jiranta. Suna ganin ta suka miƙe suna tana faɗin, "Daman ke muke jira." Haka suka fice cikin motar Maryam ɗin. Takan yawaita satar kallon Ahmad, wanda ta lura yana cikin tsananin damuwa, yana da kewa ne kurum, yana daƙewa ne da dagewa ne kurum. Tausayinsa ya ƙara shigarta. A haka suka kai airport ɗin. Suka ci gaba da jira suna kallon juna jefi-jefi. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ji jirgin da za su hau ya sauka. Ta miƙe ta koma gaban shi ta tsuguna, amma ta kasa furta komai. Ahmad ya dube ta sosai cikin nutsuwa, amma ya kasa furta komai shi ma, illa karyewa da zuciyar shi ta yi da son Maryam da ya ƙara shiga ransa. Ta ɗago ta kalle shi, idon ta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Ka yi haƙuri Ahmad, na san ban kyauta maka ba. Na yi ƙoƙarin tursasa zuciyata a kanka, amma hakan ta faskara." Ta goge ƙwallon da ke zubowa daga idanunta cikin shekar kuka ta ce, "Ka ce wani abu mana Ahmad, ko har yanzu baka yafe mini ba ne?" Yayyake wanda ake kira da yafi kuka ciwo ya ce, "Har abada ba za ki laifi a gona ba Maryam." Ya miƙe ya saɓi jaka ya ƙarasa gurin Khalil wanda ke tsaye yana kallon shi, ya rungume shi ya ɗan daki bayan shi game da faɗin, "Sai wata rana abokina, ina son kasancewa da kai ko da yaushe. Da zarar na samu dama zan ƙara neman ka. Idan ka samu lokaci ka zo ka ga Jamila." Khalil ya riƙe Ahmad sosai, zuciyar shi na tuƙuƙi rabuwa da babban abokinsa da yake ƙoƙarin yi. "Na fi kowa baƙin cikin rabuwa da kai, amma Allah zai ƙara sada mu cikin ikon shi." Suka saki juna suka nufi inda jirgin yake. Ahmad ya dubi Maryam cikin ido ya ce, "Me zan ce da Jamilat?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai, ya kasa matsowa kusa da ita har suna juyo numfashin juna ya ƙara faɗin, "Jamilat, zan taso ta ji wani saƙo daga gare ki don tana son ki sosai, ki faɗi abin da zan gaya mata yanzu." Ta ciro wani zobe na gold mai tambarin M ta kama hannun shi ta zura masa, sannan ta ce, "Ka ce da Jamilat ina gaishe ta, zan so duk sanda na samu dama na ganta." Ya ɗaga hannunsa yana kallon zoben, idon shi ya ciko da ƙwalla ya ce, "Na waye wannan Maryam?" "Naka ne," ta faɗi da ƙyar game da saurin juyowa tana hawaye. Khalil ya riƙo ta a gefen shi sai ta sa kuka. Har ga Allah tana son Ahmad, tana son kuma ta kyautata masa, amma ba za ta iya barin Imran ta aure shi ba, don haka abun da yake damunta ran yanzu kenan. Ahmad ya goge kwallar da ke zubo masa ya ce, "Na gode Maryam." Ya sumbaci zoben. "Wannan shine abun da zai rinka tuno mana da ke a kodayaushe. Jamila za ta yi farin ciki da ganin shi." Ya dubi Khalil ya ɗaga masa hannu, daga nan ya wuce ya tafi. Ta ɗago daga jikin Khalil ta zuba wa Ahmad ido wanda ya juya wa baya yana tafiya ɗif ɗif cikin ƙarfi da kuzari har sai da ya shige cikin jirgi, sannan ya juyo ya ƙara ɗaga musu hannu. Ta ƙwace hannunta, daga nan Khalil ta nufi gurin da motarsa take da gudu tana kuka, ta ƙarasa ta kife kanta bisan motar tana ci gaba da kuka. Tana tausayawa Ahmad, yana son ta, yana son kasancewa da ita, amma ba hali tun da ta ƙi ba shi haɗin kai. Me yasa na yi masa haka? Yana so na, akan me nake gudun sa?
Ta tambayi kanta a fili. Son Imran ne ya hana ki yarda da shi, Khalil da ke tsaye a bayanta ya ba ta amsa a taƙaice. Ta juya ta kalle shi, sai ta faɗa jikin shi tana ci gaba da kukanta. Cikin rarrashi Khalil ya ce, ki rage damuwa yar uwata, bacin ranki kan bata nawa. Na san Ahmad na san ki, na zauna da shi tsawon shekaru, na fahimci son da yake yi a gare ki. Amma ya fi ƙaunar farin cikin ki akan komai. Don haka ki saka wa ranki sanyi, ki ci gaba da addu'a, Allah shine gwanin zaɓe miki zaɓinsa, da niyya ɗaya zai zaɓa miki abin da zai zama miki alkhairi. Ta kalle shi sosai ta ce, na gode Khalil, a yanzu ne na yadda ina da gata tunda ina da mai rarrashi na. Zan yi kuma amfani da wannan shawarar, Allah ya bani sa'a. Yayi murmushi game da faɗin, yauwa Maryama na, zo mu je gida, ina so yau ki bani labarin Imran, ki gaya mini yadda yake. Ranta yayi fari, ta manta da damuwa da ke ranta ta. Ta saki murmushi ta ce, zan gaya maka komai kuwa. Suka shiga motar suka nufi gida. A falon ƙasa suka zauna, Khalil ya nufi fridge ya ɗauko lemon Chivita da cup. Ya zauna a kujera ya kalli Maryam wacce ke kallon talabishin. Ina jinki my sister. Ta juyo ta kalle shi cikin farin ciki, ta koma ta jingina da kujera ta lumshe ido, sannan ta ce, Khalil, wallahi ina son Ibrahim, ban san dalili ba har yau. Na tsinci raina a san shi, sai dai kawai akwai wasu halayyansa da suke burge ni. Ka ga dai da farko Imran miskili ne, yana da kirki sosai, bai fiye dariya ba ga kowa. Amma ni ina ganin dariyarsa sosai, yana da tsananin haƙuri, yana so na sosai. Abu na ƙarshe da ya sa shi ƙara shiga raina bai wuce riƙon addini da yake da shi ba. Gashi kyakkyawan gaske ne. Ta buɗe idonta ta kalli Khalil wanda yake shan ruwan lemu yana sauraron ta. Ya girgiza kai cikin gamsuwa ya ce, ni ma ina son Imran Maryam, sai dai ina son jin inda maganar ku ta kwana da shi game da aure. Hankalinta ya tashi, ya yi nare ta yi nare nare za ta yi kuka. Ya kalle ta cikin zaɓin da bai wuce ba ta haƙuri ba ya ce, kukanki ya yi yawa, kina mini idan kika kuskura kuka ya subuce miki yanzu zan bar miki ɗakin nan. Ta yi saurin haɗiye kukan ta ce, ban san inda maganar mu ta tsaya ba, kusan kwana 2 ban ji Imran ba, sai dai duk da haka ina son shi, na san kuma akwai abin da ya hana shi nema na. Kada ka damu, zai zo ka gan shi ɗan uwana. Ya yi dariyan ƙarfafa mata gwiwa ya ce, na san ni ma zai zo. Ki ci gaba da addu'a, abu ɗaya ne ya ɓata miki rayuwarki, don haka dole ki fuskanci matsala a kan shi, sai dai ina son ki ɗauke shi a matsayin jarabawa da Ubangiji ya jarabce ki da shi. Ya miƙe, zan je na kwanta, ki ci gaba da kula da kanki, kada ki yawaita damuwa a ranki, akwai cututtuka da yawa da ke samun mutum ta yawaita damuwa a cikin ransa. Na gode Khalil, zan bi abin da ka ce insha Allahu. Ya wuce ya shiga ɗakin da yake kwana, ta koma ta kwanta a kujera, ko babu komai ta samu natsuwa mai yawa a ranta, damuwar da ta ragu. Ta lumshe ido tana tuno Imran ɗinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kwana 2 bai san a duniyar da yake ba, sai a cikin na uku da yamma sun zagaye shi suna addu'a, hannun Surayya cikin nashi. Yi ajiyar zuciya sannan ya fara ƙoƙarin buɗe idon shi a hankali, ya buɗe ya rufe, ya buɗe ya rufe, har sai da idonsa ya saba da hasken, sannan ya buɗe a hankali ɗaya bayan ɗaya ya kalli duk wanda ke kan shi. Idon shi ya tsaya kan Surayya, ya ƙura mata ido tamkar ranar ya fara ganin ta. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Surayya ta, kina so na har yanzu? Ta ƙara matsowa gaban shi ta ɗaga masa kai alamar eh. Ya dubi malam, idon shi ya fara fidda ƙwalla, ya ce, babana, ka ji Surayya tana sona, kai ma haka kana sona? Malam ya kalle shi sosai ya ce, muna son ka, duk nan ƴan uwanka ne da abokanka, kowa yana son ka, ciwon ka ya samu ciwon da kake yi ya sa mun shiga cikin tsananin damuwa, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ka ji autana. Ya ɗaga kanshi a hankali ya ce, menene ya same ni malam, ko na yi maka laifi ne? Malam ya ƙara duban shi cikin tausayi ya ce, a gadon asibiti kake, baka da lafiya kusan kwana 3 kenan, damuwar da ka sanya wa ranka ita ce ta saka ka cikin wannan hali. Na daina damuwar, ka ji malam? Malam ya amsa da to. Imran, haka nake so ka ji, ka ji a cikin ranka babu wani matsala, haka nake so ka kasance. Ubangiji Allah Ya ma albarka. Ɗana, ga ummanka nan ma ta damu da yawa da halin da ka shiga, gata. Ya kalli Umma ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, kin ji ko?" Ta ɗaga kai ta ce, "Imran, na haƙura." Ya dubi malam ya ce, "Zan tashi zan zauna malam." Alhaji Walid ne ya tayar da shi, ya zaunar da shi, ya jinginar da shi a jikin bango. Sarayya ta haɗa masa ruwan ti mai ɗumi ta masa, ta zo gaban shi tana ba shi da cokali. A hankali ya rinka amsa. Sauran waɗanda ke cikin ɗakin suka fice don gabatar da sallar magariba. Ya amsa sau uku sai ya kau da kansa gefe alamar baya so. Cikin sanyin murya ta ce, "Daure ka shanye don Allah Imran, yau kwana 3 kenan baka ci komai ba." Ya duba da kallon shi gurinta, suka haɗa ido, ya ce, "Ba na sha, na ƙoshi Surayya." Ya yi shiru sannan ya ƙara dubanta ya ce, "Har yanzu kina sona da gaske Surayya?" Ta kamo hannun shi ta riƙe, ta kwantar da kanta bisa ƙirjinsa tana shafar bayan shi da hannu ɗaya, idon tana fidda ƙwalla, ta ce, "Ina son ka Imran, ba na so ka ƙara shiga damuwa a dalili na, ka yi haƙuri ka ji ko?" Ya rungume ta sosai ya ce, "Ba na son damuwarki matata, ina son ki." Ya tura hannun shi cikin gashin kanta yana murzawa yana gogar fuskarta da tashi cikin ƙwarewa. Ta rungume shi sosai ta ce, "Bani da abun so tamkar ka Imran." Ya ɗan ɗago ta daga jikin shi ya zuba mata ido ya ce, "Da gaske kina sona har yanzu?" Ta ɗago masa kai alamar eh. "Kina son duk abin da nake so kenan?" Wannan amsar ce ta wahaltu a gare ta don tana tsoron amsar da zai dawo mata da ita. Ta yi saurin sunkuyo da kai ta ƙasa cewa ya ɗago da haɓarta da hannunsa ya zuba mata ido ya ce, "Ki bani amsa mana Surayya, kina son duk abin da nake so?" Ta yi ƙarfin hali ta ce, "Eh." Cikin rawar murya ya riƙo ta sosai ya ce, "Wonderful Surayya, har Maryam kina so ke?" Bata iya jin ƙarashin zancen ba, ta yi saurin ƙwacewa daga jikin shi, idon ta ya fara zubo da hawaye. Cikin kuka ta ce, "A'a Imran, ba na son ta, ko sunanta ba na son ji. In dai kana son ta har yau, to ni ba na son ta, kuma na yi alkawarin zan yi duk abin da kake so, amma ban da Maryam." Ya zuba mata ido cikin ɓacin rai, ya karyar murya cikin alamar tausayawa kai ya ce, "Yanzu ba za ki amince mini ba da auren Maryam? Kada fa ki ga ina son ki, ki ce za ki rinka juya ni. Na yi ƙoƙarin baki haƙƙinki a karo na ƙarshe na kai bango da al'amuranki. Na gaji, son Maryam yana ci gaba da cin raina, ba zan iya barin ta cikin damuwa ba, ba ta da kowa sai ni." Cikin fushi da ɓacin rai yake magana. Ta riƙe kai cikin kuka ta ce, Ko baka gaya min ba, na san kana son Maryam Imran, amma in dai ina tare da kai ba zan taɓa yarda ka auro min tsohuwar Clark. Ke Surayya, ki daina kiran Maryam da wannan suna, na gaya miki." Cikin tsananin fushi yake magana yana nuna ta da yatsa. Ta kife kanta jikin bango tana ci gaba da kuka, babu abun da ya fi ci mata rai illa irin son da Imran ke yi wa Maryam. Ta lura yana matuƙar son Maryam, zai iya yin komai saboda Maryam, to ita a me take gurin Imran? Me ya ɗauke ta? Nishin da ta jiyo daga Imran ne ya sa ta yi saurin juyowa. Yana zaune a gado yana jan numfashi da ƙyar. Ya riƙe ƙirjin shi, ta nufe shi da gudu tana faɗin, "Imran, Imran." Amma ina, tuni ya zube a gadon ya fara burgima irin wacce a farkon fara ciwon nashi. Ta rufe ta ruɗe ta rasa abin da za ta yi. Dabara ta faɗo mata, ta fice da gudu tana kuka. Waɗanda ke gurin hankalinsu ya yo kanta. Umma ce ta fara isowa inda take, ta ce, "Me Surayya, ko ya mutu ne?" "A'a Umma, ciwon nashi ne ya tashi." Umma ta nufi ɗakin cikin sauri, tawagar jama'a suka mara mata baya. Alhaji Musa ne ya yi ƙoƙarin dannawa doctor ɗin intercom. Malam yana can a masallaci yana lazumi, bai san abin da ke faruwa ba. Sakan 50 Dr. Abdullahi ya iso ɗakin da Imran yake, hannun shi ɗauke da wata 'yar jaka. Ya dubi mutanen da ke ɗakin ya ce, "Garin yaya aka yi ciwon ya dawo haka?" Babu wanda zai iya cewa ga dalili wacce ta haddasa abin, tuni an yi waje da ita saboda kuka, don haka suka sanar da shi su ma ba su san abin da ya tayar da ciwon ba. Ya fara ƙoƙarin yi masa blood pressure, BP, ya ce kowa ya yi waje ya ci gaba da auna shi. Sauran dangi suna yin tsuru-tsuru da ido, sai addu'a wasu suke yi, wasu kuma sai salati. Wasu nurse maza guda huɗu suka iso da gadon da ake ɗora mara lafiya, suka shige ɗakin da shi. Cikin minti 1 suka fice da Imran akan gadon shi na emergency room. Likita yana take musu baya a hankali.
Hankalin kowa ya ƙara tashi. Umma ta dafa hannunta tana hawaye game da faɗin, "Ya Allah, ka yaye wa wannan bawa naka ciwon nan, idan kuma abokin tafiya ne ka bashi sa'a, ka yafe masa dukkanin zunuban da ya ɗauka." Sariya da ke zaune gefen Umma ta riƙe Umma tana ci gaba da kuka, gashi ta ƙi sanar da su abun da ya faru. A yanzu ta san idan suka ji za su tsane ta, za su zaci tana son kashe musu ɗa ne. Duk da irin son da suke nuna mata, don haka ta ƙi sanar da su komai. Malam ya ƙaraso inda suke yana tambayar abin da yake faruwa. Alhaji Musa ne ya sanar da shi komai. Ya kalli Sarayya da ke zunduma ihu ya ce, "Ke, ki shiru, kukan da kike yi ba zai amfanar da shi da komai ba. Ya fi buƙatar addu'ar ki a yanzu." Ya koma ya zauna a kujera yana ci gaba da lazumi. Abin da malam ya faɗi shi ya dace da ita. Ta miƙe ta nufi tale ta ɗauro alwala, ta dawo ta shimfiɗa da duma ta fara yin sallah. Sai da ta fara gabatar da magariba da isha'i sannan ta ɗauko ƙur'aninta mai kamar girma, mai ɗan girma kaɗan. Tafin hannunta ta fara buɗewa ta aje a kai. Idonta na fidda ƙwalla, kowa ya yi shiru, masu salati na yi, masu karatu na yi. Can aka fara fito da Imran cikin sauri, aka ƙara shigo da shi wani ɗakin. Nurses ɗin suna riƙe da ruwan da aka jona masa, suka miƙe suka bi su da gudu, amma kafin su kai tuni sun shige sun tura ƙofar. Suka koma suka zauna, kusan awa 3 aka kwashe sannan aka fito da shi aka nufi ɗakin da aka kwantar da shi. Likita ya kalle su sai ce, "Kun ga dai halin da wannan ɗan uwan naku yake ciki, don haka bana buƙatar taron da kuke yi, don shi ne yake tayar masa da hankali. Ciwon shi baya son ɓacin rai, don haka ba ma buƙatar kowa a gurin shi, kowa ya tafi gida, za mu ci gaba da kula da shi." Sarayya ta saki kuka ta zube a gaban likitan tana faɗin, "Ka daure ka banni na zauna da shi, ba zan ce masa komai ba." "A'a, dole kowa ya tafi domin ya samu hutu na kusan awa 73, don haka ba ma buƙatar mai jinya." Da ƙyar aka iya janye Sarayya aka nufi gidansu da ita ana rarrashinta. Wannan kenan. Suna zaune a falo suna hirar dariya ta fi hirar tasu yawa, yana biye mata duk yadda ta so. Ya lura bata da abun so da ya wuce hirar Imran, don haka ya zauna tana masa zancen Imran, hatta yadda Imran ke cin abinci an sanar da shi. Tausayin irin son da take yi wa Imran ɗin yayi, amma ba zai iya nuna mata ba don kada ta shiga damuwa, don haka yake biye mata duk yadda ta so. Dobel ɗin da ke ƙara ce ta sanar da su suna da baƙo a waje. Khalil ne ya miƙe ya buɗe ƙofar, suka tsaya suna kallon juna cikin alamun mamaki. Shi Khalil yana mamakin waye wannan, ya san dai ba Imran ba ne, don yadda Maryam ke fasalta masa shi ba haka yake ba. Shi ko baƙon mamaki kamar da ya gani ne tsakanin Imran Khalil da Maryam ke damun shi. Kama ce iya kama ka rantse da Allah kara aka tsaga ba don wannan mace ba ce. "Kana da buƙatar wani abu ne?" Khalil ya tambayi baƙon. "Ina son ganin Dolas ne." "Wace ce Dolas? Ba gidanta ba ne nan." Khalil ya saurin bashi amsa. Ta yi saurin miƙewa tsaye ta ce, "Wane ne yake magana?" Ta ƙarasa ƙofar, haɗa idon farko ta shaida shi cikin farin ciki ta ce, "Ɗan Liti, kai ne? Shiga mana." Ta dubi Khalil cikin farin ciki ta ce, "Abokin Imran ne." Ta ƙara duban ɗan Liti da ke tsaye ta ce, "Shigo mana." Ya shigo tare da su ya zauna a kujerar da ke kusa da Khalil ɗin. Maryam ta miƙe, "Bari na kawo maka ruwa ko?" Ɗan Liti ya bi ta da kallo cikin mamaki, tabbas dole ta canza yau, sai yake ganin ta kamar ba wacce ya sani a dacen ba. Ta dawo ta ajiye masa mango juice da kuma da cup ɗin. Ya ɗauka ya kai bakin shi ya kurɓa, ya mai da cup ɗin ya ajiye a tebur ɗin da ke gaban shi, ya kai duban shi ga Maryam wacce ta ƙagu ta ji wani abu daga bakin shi. "Ya gari, ɗan Liti?" Ta buƙata kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Duk yau sai ya ji ta ta burge shi, irin abun da yake yi ya bambanta da Dolas ɗin da ya sani a da. Ya yi murmushi a taƙaice ce, "Na zo miki da labari mara daɗi ji, Maryam." Ta zaro ido ta ce, "Kada ka ce da ni Imran bai sona. Ba zan taɓa aminta da hakan ba, wallahi na san yana ƙaunata." Ta dubi Khalil, idon ta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Kana ji zai gaya mini abin da zai ɗaga min hankali?" Khalil ya sha kunu ya ce, "Kin fiye saurin karaya, ki tsaya ki ji abin da zai ce mana."
Ta yi ƙoƙarin haɗe ɓacin ranta ta ce, "Me faru, ɗan Liti?" Ya dukar da kai ƙasa ya ce, "Na zo na sanar da ke Imran bashi da lafiya, yanzu haka yana can kwance a gadon asibiti, bai san inda kanshi yake ba." Ta yi saurin dafe ƙirji game da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha." Hawaye suka zubo daga idanta na tausayin halin da ta ji abin santa yana ciki. Khalil ya yi ƙarfin halin tambayar ta abin da ke damun Imran ɗin. Ɗanliti ya ce, "Eh to, gaskiya babu tsaka mai babu takamaiman abun akan abun da yake damun shi, sai dai idan kuka je a kwaji daga bakin masu jinyarsa." Ya gaya musu asibitin da aka kwantar da Imran ɗin da lambar ɗakin. Ya miƙe, "Bari na wuce, sai an jima." Khalil ne ya yi ƙoƙarin raka shi bakin ƙofa, ita ko Maryam kuka kurum take yi. Sun isa asibiti amma sun rasa yadda za su yi su shiga. Kukan da Maryam ke yi ya fi ɗaga masa hankali akan komai. Ya dube ta cikin fushi ya ce, "Wai da me kike son na ji ne, Maryam, da zaman da muka sha ko da kukan da kike damuna da shi? Ya dace ki tsagaita da kukan, ko na samu dabara da zan yi ki shiga ki ga Imran ɗin." Ta yi ƙoƙarin haɗe kukan ta ce, "Wallahi ba rashin shigar mu ya fi damuna ba, illa yadda na cuci kaina. Yanzu da ba don karuwancin da na yi ba, da babu abin da zai hana ni shiga na ga Imran. Kai cin rayuwata. Rashin bin Allah da na yi, gashi tun a duniya na fara ganin sakamako. Yanzu na zama tamkar dodanniya, dole na rinka ɓoye kaina ga dukkan mutumin da ya san ni a da. Me ake da irin wannan rayuwa ta wulaƙanta kai ka koma wai karuwanci?" Ya fi ta jin zafin rayuwar da ta gudanar a baya, amma ya san shi ne babban mai laifi da ya tura ta ga wannan rayuwa, don da ya haƙura ya zauna ya ɗauki jarabar da Allah ya ɗora musu, da haka bata faru da shi ba. Ya dube ta cikin tausayawa ya ce, "To na ji, ya isa haka, ki yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, ki tuba a bisa dukkanin zunuban da kika aikata mishi, ki yi ƙoƙarin kiyaye na gaba, kin ji?" Ya samu da ƙyar da rarrashi da kalamai masu daɗi ya shawo kanta. Abu ɗaya ya rage masa, yadda za su shiga ɗakin da Imran yake bayan ga 'yan uwan shi a gurin. Dabara ta faɗo masa, ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Za ki rufe fuskarki da gyalen da kika rufe kanki, sai ki bar iyakacin idanuwanki. Za mu je a zuwa ni abokin Imran ne, ke kuma 'yar uwata ce, da haka za ki gane halin da yake ciki." Ta ji daɗi sosai, ta yi dariya har wushiryarta ya bayyana, ta ce, "Thanks, my brother." Tuni ta yi abin da ya umarce ta, sai shigar ta yi mata kyau, sai ta fito a balarabiya sak. Daman doguwar riga mai rufi biyu yar gaske ta saka. Ya fito, ya umarce ta da ta fito, ita ma shine a gaba tana take masa baya, sai dai gabanta faɗuwa yake, tana gudun abin da zai biyo baya. Da Umma suka fara karo a ƙofar ɗakin, suka gaishe ta cikin girmamawa, sannan suka yi mata yaya mai jiki. Kai tsaye suka shige cikin ɗakin. Yana zaune jikin gado, ya jingina da fillo, da alama jikin shi nashi ya ɗan fara samun sauƙi. Sarayya kaɗai ce a ɗakin, tana bashi faten wake wanda aka dafa masa da dunkulen Nur. Suka yi sallama suka shiga. Imran ya yi saurin ɗaga kai ya kalli Khalil saboda jin irin muryarsu ɗaya da Maryam da ya yi. Mamakin shi ya ƙara tsananta yayin da ya ga fuskar shi kamar tasu har ta ɓaci, sai dai gaske kurum abu ɗaya ne, shi namiji kuma Maryam ta fi shi haske. Wannan kawai shine abin da ya raba su. "Imran," Khalil ya ambata cikin ƙarfin gwiwa don ya tabbatar shi ne, don ya sha ganin hoton shi. Khalil ya saki murmushi. Ya yarda Imran na son ‘yar uwar shi kuma tana nan cikin ran shi tun da ganin farko ya shaida shi. Ya ƙarasa ya zauna, sai lokacin ya hango wacce ke bayan shi, ya saki baki yana kallonta don ya gama gano ta, amma ya kasa furta mata komai. Surayya ta kai dubanta ga bakin Ga baƙin gaba ɗaya ta gaishe su cikin girmamawa don ba ta san ko su waye ba dukansu. Yaya jikin naka? Ta faɗi cikin sanayyar murya da alamar kuka a muryar tata bayan ta zuba masa ido. Jikin shi ya ɗauki tsuma, santa da tausayinta ya bijiro masa. Ya dube ta cikin kullawa ya ce, jiki ya yi sauƙi. Ya yi saurin mai da duban shi ga Khalil don kada Surayya ta gane. Yaya ka zo garin namu abokina? Ina fata ka tarar da komai kalau. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, alhamdulillah za mu ce. Yaya jikin naka kai ma? Ya kalli Surayya wacce ranta ya fara ɓaci ya ce, jiki da sauƙi. Ta zuba wa Maryam ido, ko ta makance za ta gane muryar ta balle da idonta. Ranta ya ƙara ɓaci, hankalinta ya tashi da ta shaida Maryam ce. Gashi ba ta son ta yi abun da zai ƙara ɗaga hankalin Imran. Me za ta yi ta ji sanyi cikin ranta? Sai ta miƙe za ta fita. Imran da ke kallonta ya kamo hannunta ya riƙe cikin nashi yana girgiza mata kai. Bata ƙara fatan ta ɓata masa rai ba, don haka dole ta koma ta zauna tana ajiyar zuciya. Maryam ta gano halin da Surayya ta shiga, ita ma ranta ya ɓaci don ta lura Surayya ba ta da imani, ba ta son kowa sai kanta. In ban da haka, ai ya dace a ce yanzu ta fara sassauta mata a game da Imran. Ta kwanta gefen ɗan uwanta ta fara shekar kuka kamar wacce babanta ya mutu. Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, kina so a gane mu ne ko? To zan fice na barki. Ta yi ƙoƙarin shanye kukan nata tana kallon Imran ta ƙasan ido. Shi ma yana satar kallonta. Imran da Khalil ne ma ke ƙoƙarin yin hira jefi-jefi. Kusan rabin awa suka yi a haka, daga ƙarshe Khalil ya ce, tashi mu wuce ‘yar uwata. San ba ta son barin gurin don ganin rabin ran nata kan sanyaya mata rai. Amma dole ta bar gurin. Ta miƙe ta tsaya ta kalli Imran cikin ido ta ce, za mu tafi, Allah ya baka lafiya, ya yaye maka dukkan abin da ke damunka. Cikin alamun kuka take maganar, ganin Surayya ta kau da kanta gefe ba ta son muryarta saboda tsananin kishinta. Shi ko ji yake yi tamkar ya kama Maryam mai rungume ta a gefen shi, amma babu hali, don haka da ƙyar ya iya cewa, amun, na gode, ku gaida gida Khalil. Ta ƙara kallon shi cikin tsananin begen shi, ya kashe mata ido game da wurga mata wani tsadadden kallo wanda ya sa ta ɗanyi murmushi, ranta ya fari tas. Daga nan suka fice. Ya kalli Sarayya wacce ta cika fal tamkar za ta yi kuka, ya san abin da ke damunta. Kishi ya kuma lura da ta gane Maryam, yaya zai yi mata? Ya tambayi kanshi, ya san Sarayya na son shi da ƙaunar shi, ya kula da shi, akan me zai rinka bata mata rai? Shi kanshi ya fi ƙaunar ganin farin cikinta, amma kuma yaya zai yi da son Maryam da yake addabarsa a cikin ransa? Ya yi ƙoƙarin tashi daga gadon da yake zaune, ya ƙarasa gurinta, ya kamo hannunta, juyo da ita ta kalle shi ido cikin ido. Sai zuciyarta ta sare, tausayin kanta ya kama ta, sai ta faɗa ƙirjin shi tana kuka tana goge kanta jikin ƙirjin shi. Jikinsa ya hau tsuma, yana son kwantar mata da hankali ko yaya ne. Cikin muryar dashe zuciya kuma yake faɗin, kina yawaita kuka, ba na son kukanki. Ko kina so ki rasa ani ne? Me ta yi saurin ɗaga kai ta kalle shi, ba ta son ya ƙara shiga halin ruɗani, ba ta son yawan damuwar shi, don haka ta girgiza masa kai game da saurin shanye kukan da ta ce, ina son ka, ba na son na rasa ka, ka bar wannan magana haka, ba na son kana ta da ciwonka. Ya lankwasar da kai ya ƙara kallonta a ƙasan ido ya ce, to wani guziri kika yi na faranta raina? Wani guziri kika min na faranta ran zuciyar Imran? Idan da gaske kike? Ta yi murmushin jin kunya bayan ta kalli idon shi, tuni ta gama karanto fitintunun da ke makale cikin idon. Kwantar da kanta bisa ƙirjin shi, ta kai hannunta ta ɓalle botaran da ke gaban rigar tashi, baƙin gashin da ta kwance a ƙirjin shi ya bayyana. Ta kai hannu a hankali ta fara shafarsa, tana ƙara maƙale shi. Ransa ya yi daɗi sosai, ya ce, kin biya ni Surayya, Allah ya saka miki. Shi ma a hankali ya fara ƙoƙarin yaye rigarta, suka ci gaba da gogar juna. Sannu a hankali suka isa har gadon shi, suna manne da juna tamkar cingam.
Da aka yi wa ƙofar ne ya sa suka saki juna suna gyarawa. Yau ƙatuwa ta sanya ta rufe fuskarta, duk ta lura Surayya ta gano ta, amma zuciyarta ba ta karya ba. Ga son ganin Imran, tana son ganin shi ba yadda ta iya. Khalil take jira, yana can akan maganar wasu kamfanoninsu da suke yi da wani tsohon abokin babansu, ministan lafiya. Ƙarfe 2:30 ya ce zai zo, amma gashi har 3:30 ta jira amma ta ga shiru. Babu abun da take son gani tamkar mai zuciyarta, wato Imran. Tana zaune akan kujera ta lafe ƙafafu, kallo take yi amma ta kasa fahimtar komai. Hawaye suka fara zarya a kumatunta, ta miƙe cikin mutuwar jiki ta nufi toilet ɗinta don ta fara jiyo kiraye-kirayen sallar la'asar. Ta ma gama sarewa da ɗan uwan nata ba zai zo ba. Ta idar da sallah ta fara addu'a kamar kullum, neman gafara ta fara yi a gurin mai duka, sannan ta amayar da dukkan bukatunta, ta shafa fatiha, ta koma ta kishingiɗa bisa sallayata. Ta lumshe idon taron tana ci gaba da jin haushi ganin Imran. Kamar daga sama ta jiyo muryar shi yana kwaɗa mata kira. Ta jiyo saurin miƙewa cikin farin ciki ta fice a falo suka ci karo. Ya ƙarasa gabanta yana leƙa idonta, kada dai ki ce mini kuka kike yi. Ta sunkuyar da kai tana girgiza wa alamar a'a. Yayi ɗan jim kana ya ce, ni kaina ban so na daɗe ba wallahi, kawai dai ta zaune a haka. To kin san yadda tafiya take, amma ki gode Allah dan mun samu abun da muke so. Ya ce zai taimaka mana ya ga kamfanoninmu sun koma tamkar a da. Takardun da na tsaya rubutawa da cike wasu fayil-fayil ne ya sanya ni daɗewa, amma yanzu ki shirya ki zo mu tafi. Ta amsa da to. Ta koma ta ɗaura doguwar riga bisa riga da wando da ta sanya, sannan ta kawo ƙatuwar ɗin ta saka, ta ɗauko gyalen rigar ta naɗe kanta. Da shi flashu kalar rigar ta sanya ta fito falon, ya riƙe hannunta suka fice. Bayan ya yi fakin ya fito suka nufi ɗakin da Imran yake. Hayaniyar da suke jiyowa ce ta sa Maryam ta ɗan ci birki ta kalle shi bayan ta yi nare-nare kamar za ta yi kuka. To me kenan? Ya tambaye ta a kule. Mutane na ji a ciki, kada su koro mu. Waye ya san ko ke wace ce? Ba ni ledar nan ma. Ya amshi ledar da suka zo da ita wacce suka taho da kayan dubiya, sannan ya ce mu shiga malama. Bata ƙara cewa komai ba ta kama ƙofar ta buɗe, sai dai ƙirjinta na faɗuwa duk da ta tsorata. Sallama ta fara yi kafin ta kai dubanta ga jama'ar da ke ɗakin, sun kusa su 20. Ta yi saurin mai da kanta ƙasa tana ƙoƙarin faɗuwa. Khalil ne ya fara gaishe su cikin farin ciki suka amsa, sannan ita ma ta gaishe su ƙirjinta na lugude. Imran da ke jingine da fulo ya yi saurin miƙewa zaune yana murmushi game da nuna musu gurin zama bisa wasu fararen kujeru da ke cikin farin ciki ya amsa gaisuwar tasu. Daga nan ɗakin ya yi shiru. Surayya tana zaune kusa da Anti Zubaida, ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi, ta rasa inda za ta tura kanta ta ji daɗi. Sai da ta maƙale a bayan Anti Zubaida ta hau kuka, sam ba ta son ganin Maryam. Shashshekar kukanta Anti Zubaida ta ji cikin firgici ta ce, menene Surayya, me ya faru? Hankalin kowa ya tashi saboda ganin halin da Surayya ta shiga cikin ƙanƙanin lokaci. Matar da ke ta hira da dariya cikin 'yan sakwanni ta canza ta kama kuka. Ta ɗago tana nuna Maryam da yatsa cikin kuka ta ci gaba da faɗin, ita ce anti, ita ce ke son raba ni da mijina, ta goga mini jarabar da har abada ba zan manta da ita ba. Na tsane ta, don Allah ki fitar da ni daga ɗakin, ba na son ganin ta. Hankalin kowa ya tashi. Umma ce ta fara tambayar, wace ce ne wai? Ki gaya mana. Maryam ce Umma, ita ce wacce ke son raba ni da mijina. Kin ganta nan? Karuwa ce wallahi, bana son ganin ta. Umma ta miƙe rai a ɓace ta dubi Maryam cikin fushi ta ce, ke tsohuwar 'yar iska, shine kike wa mutane shigar mutunci kina zuwa mana gurin ɗa? To Allah ya tone asirin ki, karuwa karuwa kurum. Ko matan duniya sun ƙare ba zai aure ki ba. To babban magana. To masu saurare, saboda yanayin ƙarancin lokaci mu yi haƙuri mu dakata anan. Sai mu haɗu a littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Ko?
To gudu na ake kenan, wanda Fauziya Suleiman ta rubuta muku, ni kuma Abubakar Sadiq na karanto muku ko. Na gode sosai.